Ku ji wata ƙazamar maganar da zai yi nan, ku saurara ku ji. Ai a wannan maganar na faɗa muku, idan za a bibiye shi akan wannan magana, to zagin da ya yi wa manzon Allah a wannan maganganun da ya yi, Allah kaɗai ya san adadin su, Allah kaɗai ya san adadin su. Shi yasa wannan abin tashin hankali ne. Wallahi da naji sai da nayi kwalla, wallahi da naji sai da nayi kwalla. Kuma Allah ya isa tsakaninmu da kai, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Wallahi tsakaninmu da Ahmad Gumi Allah ya isa. Bari ku ji abin da zai faɗa a nan na rushe martaban manzan Allah, nuna cewa ai ba akan manzan Allah ne da a yi faɗa ba, yawa akan addini da a yi faɗa. Ai annabi mutum ne kaman kowa, ba wani faɗan da za a yi akansa dan an zage shi, wannan ba komai bane. Bari ku ji, bari ku ji. Allah ya isa.
Waddu law tudhinu wa yudhinun. Ko shi manzo Allah lokacin kafurai da yayi mudahana ya yadda da wani abu, yace eh, inna shafa'atukum la turja.
Kaji.
Cewa wayannan gumaka.
Eh, jahili malam, wai inna shafa'atukum, inna shafa'atukum. A wani larabcin ne kuma ake karanta inna ta zo kuma shafa'atu ta zo a gaba? Kuma ban san wannan larabcin ba kwata-kwata, larabcin yan ibtida'iyya. Inna shafa'atukum, yawa shafa'atu, to hala shafa'atu din ta zama to khabaru inna ne hala. Eh, shine malamin da yazo yana bada kariya ma jahili. Kuji yanda yake karanta larabci, yana bullet, yana bata. Yawa shine yazo kuma yana bada kariya ma yar banza tsinan yanda ta zagi mata, da ita da wanda suka goya mata baya da wanda suka ji haushin abin da aka mata, duk Allah ya tsine musu albarka, duk Allah ya tsine musu albarka.